Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Fulani, barkanmu da wannan lokaci. Dan Allah a min sharing ɗin bidiyon nan, saƙo ne nake tura dukkan Bafulatanin da yake zaune a cikin gari wala a ƙauye, in dai ka san kai ba ɗan ta'adda ba ne ba, kai nake tura wannan saƙon. Saƙon da nake so na aika dukkan Bafulatanin da idan aka zagi Fulani yana jin haushi, mu yi haƙuri mu daina jin haushi. ‘Yan uwanmu ne suke ja mana zagi. Mu yi haƙuri mu daina jin haushi. Wallahi ‘yan uwanmu Fulani su suke ja mana zagi. Kuna gani, in hoton ‘yan ta'adda za a nuna, Fulani za a dinga gani. In hoton ɓarayin daji za a nuna, ‘yan Fulani za a gani. Duk wani mugun laifi da za ku ga ana yi a wannan ƙasa tamu Najeriya, za ku ga hoton Fulani ne suke fitowa da makamai. Yanzu akwai wani Bafulatani da ya dinga cewa wai Kebbi State, sunan garin state ɗin ma bai iya faɗa ba. Daga jin muryarsa ba sai an gaya maka ba, ɗan Fulani ne. Mu ne muke yawo akan babura da makamai, ana ganin bidiyoyinmu, Fulani ne. Mu ne muke cewa mu muka ɗebi 'yan matan guri kaza, mu muka je kaza muka yi, duk masu fitowa su irin waɗannan maganganun Fulani ne 'yan uwanmu. To saboda haka idan mutane suna zagin mu, ku dinga musu uzuri. Wallahi mu 'yan uwanmu Fulani su suka zalunce mu, su suke ja mana zagi. Saboda haka mu daina damuwa kuma mu daina zagin su don sun zage mu. Mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a, Allah ya tona wa 'yan ta'adda asiri, kuma Allah ya tona wa waɗanda suke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda asiri, kuma Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci cikin gaggawa. Duk Bafulatanin da yake ta'addanci, Ubangiji Allah ka tona mai asiri. Addu'ar da za mu ci gaba da yi kenan. Yanzu ga abin da gwamnan Kebbi ya ce, an ɗebi yaran nan ne, ana kwashe sojoji daga gurin ƙarfe 3 na yamma aka ɗeba sojoji, 3:45 ne sojoji suka zo suka ɗebi waɗannan. Au, ƙarfe 3 aka kwashe sojoji daga gurin, 3:45 kuma 'yan ta'adda suka zo suka ɗebi yaran wannan makarantar. Su waye waɗannan 'yan ta'addan? Fulani ne. Fulani ne. Kawai abin da nake so mu gane, mu ci gaba da wayar wa 'yan uwanmu Fulani kai, waɗanda ba su shiga wannan ta'addanci ba, su kyamaci wannan harkar. Kada ka kuskura, ba wai da Bahaushe fa ake ta'addancin nan da Kiristan, amma su ba a ganin fuskokinsu, sai fuskokin mu ake gani. Abin da mutum ya gani dole da shi zai yi amfani. Mutum ba zai yi amfani da abin da bai gani ba. Ku gane, mutum fa ba zai amfani, duk fuskokin da ake gani masu harkar ta'addancin nan Fulani ne. Mu ne muke hoto da bindiga, mu ne muke bidiyo da manya-manyan makamai, muna cewa ga mu a daji kaza, an isa a zo a kama mu. Fulani ne ƴan uwanmu. So da haka ku dan an zage mu, mu yi haƙuri mu ci gaba da addu'a. Allah zai bayyana gaskiya. Gaskiya sunanta gaskiya, kuma ƙarya sunanta ƙarya. Kuma sojojin da aka kawar daga wannan gurin, 'yan ta'adda suka zo suka ɗebi waɗannan 'yan makarantar, Fulani ne su ma. Saboda haka mu ci gaba da wayarwa da 'yan uwanmu Fulani kai. Abin da nake so saƙon nan shine, Fulanin da ba sa ta'addanci su ci gaba da wayarwa 'yan uwansu Fulani kai da su kyamaci wannan harkar. Shine kawai ƙoƙarin da za mu ci gaba da yi da aikin da ya rage mana. Wannan shine.